نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, manyan malamai da manyan shugabanni na wannan ƙungiya da wannan masallaci da manyan ɗaliban ilimi da 'yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya, wanda da ikonsa ne da ƙudurarsa da rahamarsa ya ƙara ba mu wannan dama a wannan karo na sake saduwa da mu da ku a cikin wannan masallaci mai albarka. Da dama akwai waɗanda sun yi burin wannan rana ko wannan lokaci ya sake maimaituwa gare su, amma Allah bai so haka ba. Muna addu'ar waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya kyautata makwancinsu, ya sanya aljanna ce makomarsu. Daga ciki ba za mu manta da jaddada addu'o'inmu ba ga babban malaminmu, ɗaya daga cikin waɗanda suka ba mu tarbiya akan wannan tafarki na ilimi, tafarki na karantarwa, wanda kuma bai gushe ba tare da mu a koyaushe, ba mu kaɗai ba, hatta almajiranmu da almajiran almajiranmu sun ci gaba da samun gajiyar albarkarsa, shine Sheikh Dr. Muhammad Abdullah Zarban Al-Ghamidi. Da na tabbata wannan masallaci har abada ba zai manta da wannan mutum ba, ba kuma wannan masallaci kaɗai ba, da dama daga cikin masallatanmu na sunna, wanda ya kasance a cikin irin wannan wata mai albarka yana ƙasa mai tsarki a garin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, amma zuciyarsa na tare da mu. Saboda duk shekara sai ya bugo ya mana kyakkyawan fata na alkhairi, sannan ya mana nasihohi waɗanda suke ratsa zuciya. Bara a wannan guri muka ji nasiharsa, wacce ita ce nasiha ta wasiyarsa a shekarar bara. Idan kuka kula, ya yi abin da bai taɓa yinsa ba, domin bayan ya bugo, da yakan bugo bayan ya yi jawabinsa ya yi sallama shi kenan, amma bara sai ya ce a bani wayar. Saboda haka ya yi maganganu da ni kaɗai na san abin da ya faɗa, sai wanda na ga dama na gaya masa, amma ba wanda ya ji abin da ya faɗa min. Ba zan maimaita abin da ya faɗa ba, amma tun daga lokacin tsikar jikina ta tashi ƙwarai da gaske, domin wasu maganganu ne da duk bai taɓa mun irinsu ba, kuma ya zanto a lokacin yake mun su. To ashe Ubangiji subhanahu wata'ala ya haska masa cewa watakila ita ce maganar mu da shi ta ƙarshe. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya sanya aljanna ce makomarsa. Abubuwan da ya bari na aikin alkhairi Allah ya wanzan masa da su, ya kai masa da ladansa. Ɗalibansa na nan ƙasar Najeriya da ma wasu ƙasashe na Afirka da dama, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya su cikin mizanin hasanat ɗinsa. Kamar yadda Malam Ibrahim ya faɗa a gabatarwarsa, ba za mu mance da sake ta'aziyya ga junanmu ba da rashin da muka yi na babban malaminmu a wannan ƙasa da sauran ƙasashenmu na Afirka duka, Sheikh Dr. Ahmad Ibrahim Bamba. Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Duka 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya musu rahama ya gafarta musu. Marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Waɗanda suke cikin wani hali matsananci Allah ya fitar da su, Allah ya samar musu da hanya mafi sauƙi, Ubangiji ya dawo da su cikin iyalansu lafiya.
Kamar yadda muka sha faɗa a kowane lokaci muka zo shiga wannan tafsiri, mukan ambaci cewa wato Alƙur'ani littafi ne da yake da alaƙa ta musamman da watan Ramadan, alaƙa wacce ke mai ƙarfi tun lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya fara saukar da shi a dunkule a Baitul Izza a sama ta kusa. Allah ya saukar da shi ne a cikin daren Lailatul Qadri, kamar yadda ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin. Lalle mun saukar da shi a cikin wani dare mai albarka, lalle mu mun kasance masu gargaɗi. Ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Allah ce ya saukar da Alqur'ani a cikin daren Lailatul Qadri. Daren Lailatul Qadri ya fi dare 1000 alheri wanda babu shi a ciki. A cikin wannan dare, a wannan wata na Ramadan, Allah ya saukar da Alqur'ani a Baitul Izza, sannan kuma ya ci gaba da saukar da shi a hankali a hankali, kaɗan kaɗan. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Allah ya saukar da shi, ya fara saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a kogon Hira a cikin garin Makka a cikin wannan wata 17 ga watan Ramadan. Daga nan kuma aka ci gaba da saukar da shi a hankali a hankali har ya kammala. Wannan ya tabbata a cikin asar na Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, inda yake cewa unzila alquran kulluhu jumlatan wahidatan fi lailatul qadri fi Ramadan ila sama'id dunya. An saukar da Alqur'ani dukansa a dunkule a daren Lailatul Qadri a sama ta kusa. Fakana Allahu idza arada an yuhditha fil ardi shay'an anzalahu minhu hatta jama'ahu. Daga nan kuma duk sanda Allah subhanahu wata'ala ya so farar da wani hukunci a bayan ƙasa, sai ya saukar da wannan alƙur'ani, sai ya saukar daga cikin wannan alƙur'ani har Allah subhanahu wata'ala ya gama har haɗa shi. To wannan asar ne daga Abdullahi dan Abbas wanda malamai suka karɓe shi hannu biyu. An ruwaito shi daga Abdullahi dan Abbas ta hanyoyi da dama. Kuma wannan labari ne na gaibu da Abdullahi dan Abbas yake bayarwa, wanda ba zai yiwu ba ya faɗe shi da ra'ayi ko ijtihadi, ba zai yiwu ba sai idan ya ji shi ne daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Don haka yana da hukuncin hadisin da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya furta. Ubaid ibn Umair wani tabi'i ne babba wanda ya yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama amma bai gan shi ba. Daga baya ya ci gaba da ruwaya daga wajen sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama manya da kuma abin da ya ji daga wajensu. Yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi mujawara, wato ya zauna shi kadai a garin Makka a cikin wato a kogon Hira a kowace shekara, kuma yana taimakawa mabukata a cikin wannan lokaci. Idan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gama mujawararsa a cikin watan Ramadan na kowace shekara, farkon abin da yake farawa da shi shine zai zo ya yi ɗawafi a ɗakin Ka'aba. Shine farkon abin da zai fara da shi kafin ya shiga gidansa, ya yi ɗawafi bakwai ko abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore masa, sannan ya koma gidansa. Ya ce har dai Allah subhanahu wata'ala da ya so saukar masa da Alƙur'ani ya saukar masa da shi a cikin wannan shekara, a cikin wannan wata, wanda wannan yana daga cikin karamar da Allah subhanahu wata'ala ya masa, ya aiko shi a cikin watan Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fito daga garu Hira yana ɗauke da wannan da haske na wannan Alƙur'ani. Kuma yana daga cikin alaƙar da take tsakanin Alƙur'ani da wannan wata na Ramadan hadisin Abdullahi ɗan Abbas shi ma mashhuri, wanda Imam Bukhari da Muslim da wasunsu suka ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a kowace shekara Jibrilu yana sauko masa suna bitar Alƙur'ani tare da shi, har ma ya zanto a shekarar da ita ce shekarar ƙarshe ta rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Ramadan na ƙarshe na rayuwarsa sallallahu alaihi wa sallama, Jibril ya sauko sau biyu suka yi bitar Alƙur'ani da shi. Al-Hafiz Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala a cikin littafin sa Lata'iful Ma'arif yana cewa bitar da Jibril yake yi tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Alƙur'ani da daddare, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, Domin cewa yayi wa kana yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan, yana haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne da daddare, kowane dare na watan Ramadan. Yace to wannan yake nuna maka cewa abu ne mai kyau yawaita tilawa da daddare a cikin wannan wata na Ramadan, domin dare shine lokacin da shagulgula sukan yi sauƙi, sukan ragu, kuma lokaci ne da mutum yake tattara hankalinsa guri guda, da zuciyarsa da harshensa duka za su haɗu wajen tadabburin Alƙur'ani da tintintini a cikin ayoyinsa. Allah yana cewa inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Lalle tsayuwar dare ita ce tafi tsanani ga nutsuwa, kuma ita tafi daidaito ga magana, tafi samar da mutum nutsuwa mai yawa a tare da shi a zuciyarsa, sannan kuma ita ce abin da mutum zai yi faɗa a cikin dare ya zanto abu mafi miƙewa. Ibn Rajab ya ci gaba da cewa wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas yana nuna mana cewa yana da kyau a riƙa haɗuwa ana muzakara, ana bitar Alƙur'ani a Ramadan. Ya ce wannan hadisi yana nuna mustahabbi ne haɗuwa a yi mudarasa, wato a yi darasi a cikin Alƙur'ani a wannan wata na Ramadan. Idan mahaddata ne su yi bitar haddasu, wanda suke makaranta su karanta Alƙur'ani a ciki. Wannan hadisi yana nuna mustahabbi ne yawaita tilawar Alƙur'ani. Kuma daga cikin abin da zai ƙara nuna maka wato ƙarfar alaƙar da take tsakanin Alƙur'ani da wannan wata na Ramadan shine ƙiyamun laili da aka shar'anta na musamman a cikin wannan watan Ramadan. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Huraira wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda duk zai yi tsayuwar dare a Ramadan yana mai imani da cewa wannan shari'ar Allah ce, dokar Allah ce, sannan kuma yana mai neman lada, to za a gafarta masa laifinsa da ya gabata. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance a tsayuwar dare a wannan wata na Ramadan yakan tsawaita karatu ƙwarai da gaske, wato yakan yi karatu a cikin sallarsa ta dare mai tsawo. Abinda yake tabbatar da haka shine hadisin Huzaifa ibn al-Yaman da yake cewa yayi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin dare, a wani dare na watan Ramadan. Yace faqara'a bil baqarati thumma bin nisa'i thumma ali Imran thumma la yamurru bi ayati takhwifin illa waqafa wa sa'al fama salla ar-rak'atayn hatta jaa Bilal fa'adhanahu bis salah. Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi sallah da daddare a watan Ramadan, a raka'a ya karanta Baqara, ya karanta Nisa'i, sannan ya karanta Ali Imran. Ce babu ayar da zai zo kanta wadda take kunshe da tsoratarwa sai ya tsaya ya roki Allah subhanahu wata'ala kariya daga wannan. Sannan kuma babu wata aya da za ta zo wadda take kunshe da rahama sai ya roki Allah rahamar da ke ciki. To ya ce bai sallaci raka'a biyu ba har sai gashi Bilal ya zo yana sanar da shi lokacin asubahi yayi. Wani hadisi ne yana cikin Musnad Imam Ahmad, hadisi ne hasan li ghairihi. Sanin kowa ne cewa qiyamul layli baya yiwuwa sai da karatun Alqur'ani. Wannan yake nuna maka cewa ana son yawaita karatun Alqur'ani a cikin wannan wata. Kuma abubuwan da muka samu daga magabata na ƙwarai tun da kan sahabbai da tabi'ai da sauran a'imma na shari'a na alaƙar su da Alƙur'ani a cikin wannan wata abubuwa ne masu yawan gaske. Wasu daga cikin magabata akan samu wanda yakan sauke Alƙur'ani a ƙiyamun laili a duk kwana 3, akan samu wannan cikin magabata. Wasu kuma a cikin sati guda, wato a mako guda kwana 7, kamar Qatada ibn Da'amatu Sadusi ya kasance haka yake yi. Abu Mijlaz Lahiq ibn Humayd ya kasance yana yi wa mutanen unguwarsa limanci a Ramadan, kuma duk mako ɗaya zai yi sauka, duk mako ɗaya zai yi sauka. Kaga zai sauka kimanin 4 kenan a cikin watan Ramadan a ƙiyamun laili. Wasu kuma a duk kwana 10 sukan yi sauka a ƙiyamun laili, kamar Abu Raja al-Utaridi Imran ibn Milhan ya kasance shi Yakan yi sauka a duk kwana 10 a sallar ƙiyamu Ramadan, ƙiyamun laili na wannan wata. A magabata sun kasance suna yawan karanta Ƙur'ani a cikin wannan wata a sallolinsu. Al-Aswad ibn Yazid ya kasance yana karanta Alƙur'ani a duk kwana 2, a dare 2 a cikin wannan wata. Kaga zai yi wa kimanin sauka 30, a sauka 15 afwan. Ibrahimun Nakha'i shi kuma a goman ƙarshe ya kasance yana aikata haka, duk kwana 2 na goman ƙarshe sai ya yi sauka. Sannan kuma a sauran kwanakin kuma duk kwana 3, wato duk dare 3 sai ya yi sauka. Qatada a duk mako guda haka yake yi. Shi wannan ba ma sai Ramadan ba, a koyaushe shi cikin wannan ibada yake yi. A Ramadan yakan ma ƙara matse abin a Ramadan ya dawo da shi kwana uku uku. Idan aka shiga goman ƙarshe kuma sai ya dawo duk dare sai ya yi sauka. Imamu Shafi'i a Ramadan ya kasance yana 60 khatma, amma ba wai a sallah ba, yana 60 khatma a cikin Ramadan, wato a cikin kwanakin Ramadan yana sauka 60. Haka nan aka ruwaito daga Abu Hanifa alaihi rahmatullah. Ibnu Abi Shayba cikin littafin Musannaf ya ruwaito da sanadinsa mai kyau daga Al-Hasan al-Basri alaihi rahmatullah, yana cewa: man amma nas fi Ramadan falyakhudh bihim al-yusra, fa in kana bati' al-qira'ati falyakhtim al-Qur'ana khatmah, wa in kana qira'atuhu bayna dhalika fa khatmah fa khatmatun wa nisf, wa in kana sari' al-qira'a fa marratayn. Al-Hasan al-Basri yana cewa duk wanda zai wa mutane limanci, wato yana ba wa limaman zamaninsa shawara, ba wai limaman zamaninmu ba, kada wani limami ya je ya mai matsa. Yana gaya mutanen zamaninsa, mutanen zamaninsa babu shakka ba za ka haɗa su da na yanzu ba wajen komai, wajen imani da tsoron Allah da gudun duniya da neman lahira da dagewa wajen addini. Da a yanzu akwai ɗaiɗaiku, amma majoratin su ne wanda ba haka ba. A wancan lokaci majoratin su ne waɗanda suke haka ɗin, musamman idan muka fuskanci cewa tabi'i ne shi Alhassan al-Basri, shekara ta 110 ya rasu ya bar duniya. Yake cewa wanda zai wa mutane limanci a Ramadan, to ya yi musu, wato ya riƙi mataki mafi sauƙi ko mataki mai sauƙi. Shine mataki mai sauƙi shine ya sauka ɗaya, wanda shine mai sauƙin. To in limanci zai yi musu mai sauƙin, ya riƙa yin sauka ɗaya a cikin watan Ramadan ɗin. Idan ya kasance kuma bai da saurin karatu, matsayi alƙira'a, wato bai da saurin karatu, falyaktum alqur'ana khatma, to yayi sauka ɗaya. Idan kuma ya kasance mai karatu ne tsaka-tsaki, karatu ne tsaka-tsaki, ce to sai sauka ɗaya da rabi. Idan kuma mai saurin karatu ne, to ya ce sai sauka biyu. Wannan shine sauƙin da yake nufi. Yana nufin sauƙin idan mutum ba ya da saurin karatu to ya musu sauka ɗaya. Idan kuma yana ɗan tsaka-tsaki wajen karatu to ya yi musu ɗaya da rabi. Idan kuma mai saurin karatu ne to ya yi musu sauka biyu. To wannan shine abu mai sauƙi a zamaninsu. Imamu Zuhri alaihi rahmatullah, ɗaya daga cikin manyan malaman tabi'ai, cikin malaman Imam Malik, yana cewa duk lokacin da Ramadan ya shigo sai yakan ce: inna ma huwa tilawatul Qur'an wa it'amut ta'am. Ramadan in ya shigo to lokaci ne na karatun Alqur'ani da ciyar da abinci, wato da taimakawa mutane da ba su tallafi. Wannan abin da ya fa'idanta ne daga hadisin Abdullahi dan Abbas: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas wa kana ajwadu ma yakun hina yalqahu Jibril. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta, amma sanda kyautarsa ta kan karu ta rubanya shine lokacin Ramadan da Jibril yake sauka suna bita Alqur'ani tare. Kaga a nan ga ciyarwa, ga kyauta, ga taimakawa, ga kuma bita Alqur'ani duka a cikin wannan wata. To haka nan Imam Zuhri yake cewa inna ma huwa tilawatul Qur'an wa it'amut ta'am. Ibn Abdul Hakam Muhammad ibn Abdul Hakam ya kasance yana cewa Malik ibn Anas, imamu darul hijra, ya kasance idan Ramadan ya shigo to sai ya ƙaurace wa majalisinsa na hadisi. Yana da majalisi da yake zama kullum a masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, mutane suna zuwa suna karantar hadisi a wajensa, suna fatawa, yana ba su ansa. To in Ramadan ya zo sai ya rufe makarantar hadisi, ya rufe makarantar ilimi, wato sauran matsaloli na ilimi, sai ya koma ya shagaltu da tilawa alkur'ani daga mushafinsa da yake karatu da shi. Haka Imam Malik ya kasance yana yi. Haka nan Abdulrazak yake cewa kana Sufyan, yana nufin Sufyanu Thauri alaihi rahmatullah, shi ma ɗaya daga cikin manyan malamai ne na mutanen Kufa wanda yake sa'a ne ga Malik a ilimi. Ya kasance idan Ramadan ya shigo to sai ya bar dukkan wani nau'in ibada da yake yi, sai ya tare akan karatun Alkur'ani. Duk wani abu da ya saba yi na ibada, musamman abin da ya shafi ilimantarwa da karantarwa, sai ya bari, sai ya shiga karatun Alkur'ani. Aisha radiyallahu ta'ala anha, kamar da Ibn Abi Shayba ya rawaito daga Mujahid ibn Jabr, yana cewa Aisha radiyallahu ta'ala anha ta kasance a Ramadan tana ɗaukan mushafi, wato litta Alƙur'ani, tana karatunsa a farkon yini, wato idan rana ta fito, wato sai ta ɗan yi bacci har zuwa walaha, sannan kuma ta ci gaba da karatu. Sufyanu Thauri yana magana akan malaminsa shi kuma Zabid ibn al-Harith al-Yami, yana cewa idan Ramadan ya halarto sai ya ce da su, to kowa ya ɗauko kuma alƙur'aninsa, kowa ya ɗauko alƙur'anin, sai ya tara almajiransa don karatun alƙur'ani kaɗai. To za mu ga akwai hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana mutum ya karanta alƙur'ani ya sauke shi sama da kwana 3, ci wanda ya haka ba zai fahimce shi ba. Wanda wasa malamai suke cewa makaruhi ne ka yi sauka ta alƙur'ani, inda ya sauka ce ta tilawa ta tadabburi, ba wai sauka ta hadda ba. Sauka ta hadda wannan ƙoƙari kake ka riƙe, amma kana karanta alƙur'ani ne karatu na tadabburi, to kada ka yi shi ƙasa da kwana 3, kada ka yi sauka ƙasa da kwana 3. Malamai suna cewa wannan hani da wannan hadisi ya zo da shi yana da alaƙa ne da almudawama, mutum ya dawwama shi a koyaushe karatun alƙur'ani yana yin sauka ƙasa da kwana 3. Suka ce bisa dawwama akan haka shine aka hana, amma a lokuta masu falala, al'auqatul mufaddala, ko a gurare masu falala, shi to babu laifi dan mutum ya karanta alƙur'ani karatu na bautar Allah na ta'abbudi a ƙasa da kwana 3. Suka ce kamar watan Ramadan, musamman ma a dararen ƙarshe, wato al'ashirul awakhir, waɗanda suke da wata falala ta musamman, kasance wasu 'yan kwanaki ne kaɗan waɗanda za su zo su wuce. To dan mutum ya yawaita karantawar har ma ya iya saukewa a kullum ya iya sauka, ko a kwana 2 ya iya sauka, suka ce wannan babu komai. Haka nan al'amakin mufaddala, wuraren da suke da falala kamar Makka ga wanda zai shiga mai ziyara, ba ɗan garin Makka ba, wanda ziyara ta kai shi sai da ya yi fafutuka kafin ya je. To in ya shiga, kasancewar 'yan kwanaki zai yi, ce lokacin zamansa ya ƙare, to sai ribaci wannan kwanaki ya yi ta sauka. To shi ma dan ya yi sauka ƙasa da kwana 3, suka ce wannan babu komai, bal mustahabbi ne ma ya yi haka domin ya ribaci wannan lokaci wanda zai iya ƙarewa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, 'yan ƙanƙanin kwanaki, ko kuma ya ribaci guri wanda zai iya barinsa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Wannan ita ce maganar Imam Ahmad ibn Hanbal da kuma abokinsa Ishaq ibn Ibrahim ibn Rahawai da sauran wasu daga cikin malamai suna faɗar haka. Sannan ayyukan waɗanda muka ambata duk suna nuna haka. Ayyukan waɗanda muka ambata, su Qatada, su Zuhri, su abin Sufyanu Thauri da sauran malamai da muka ambata, aikinsu yana nuna cewa akwai bambanci tsakanin wanda zai dimanci haka da kuma wanda zai yi haka a wasu lokuta waɗanda suke da albarka domin ya samu albarkar wannan lokaci. Saboda haka mukan kasance a cikin wannan wata a ko'ina Musulmi sukan shagaltu da Alƙur'ani domin tabbatar da wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka haɗuwa a yi mudarasa Alƙur'ani, a yi bitarsa, a karanta ayoyin da suke ciki, a fassara, a yi wa mutane bayani, a ja hankalinsu, a tsoratar da su, a kwaɗaitar da su, wani aiki ne na manzo sallallahu alaihi wa sallama, aiki ne da ya samu asali daga aikin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da aikin sahabbai da tabi'ai da sauran magabata na ƙwarai. Saboda haka ba wani abu ba ne sabo a addini, wani abu ne sabo ga wanda bai san addini ba, amma ga wanda yake ya san addini, wannan wani abu ne mai tushe ƙwarai da gaske. A wannan zama na waɗannan kwanaki da muke fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙare mu da lafiya da nisan kwana domin samun ganin albarkatun da suke cikinsu, za mu yi karatu ne a cikin Suratul Hajj. Kamar yadda aka sani, a wancan Ramadan da ya wuce muka gama Suratul Anbiya, da za mu shiga Suratul Hajj. Muna tare da Malam Abubakar Rariya, shi zai karanta mana waɗannan ayoyi insha Allah. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala a wannan sura wadda ake ce da ita Suratul Hajji. Suratul Hajji, wannan suna ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu, ya zo a cikin maganganu na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai. An kira ta da wannan suna Suratul Hajj domin a cikinta Allah subhanahu wata'ala ya yi magana akan hajji, musamman ma maganar Annabi Ibrahim alaihi salam da Allah ya umarce shi da yawa mutane shela cewa su zai su yi hajji. Kuma a cikin wannan sura Allah ya ambaci wasu daga cikin hukunce-hukuncen hajji. Allah ce wa azzin fin nasi bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Sai dai wato kafa dokar zuwa hajji ba a wannan sura ba ne aka fara yi. Kusan surori da suka gabata suka gabaci wannan sura, Suratul Baqara da Suratu Ali Imran, wanda a sauka sun gabaci wannan sura. A cikinsu Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta abin da ya shafi aikin hajji da kuma kira ga aikin hajji. Wa atimul hajja wal umrata lillah walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Yana daga cikin abubuwan da wannan sura ta keɓanta da shi, akwai ita ce sura da take da sujjada guda biyu. Tana da sujjada guda biyu a cikinta, kamar yadda Imam al-Hakim ya fitar da Al-Baihaqi ta hanyarsa daga hadisin Abdullahi dan Abbas, yake cewa fi suratul Hajj sajdatani, akwai sujjada guda biyu a cikin suratul Hajj. Imam Shafi'i a cikin Kitabul Al-Umm, haka nan Al-Hakim a cikin Al-Mustadrak da Baihaqi a cikin littafinsa As-Sunan Al-Kubra sun ruwaito daga Abdullahi ibn Tha'laba cewa Umar ibn Al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu ya musu sallah, ya ja su sallah a wani gari da ake kira Aljabiya a cikin ƙasar Sham. Ya karanta suratul Hajj fasajada fiha sajdataini. Sayyidina Umar yayi sujjada guda biyu a cikinta. Sujjada ta farko ta ce sujjada ta zo a cikin aya ta 18, alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
Sannan sujjada ta biyu ita ce wata zo a cikin aya ta 77, ita ce ayar ƙarshe, ya ayyuhan nasu, ya ayyuhal ladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. To waɗannan su ne guraren sujjada guda biyu da suke cikin wannan sura. Gurin sujjada na farko na aya ta 18, wannan ijma'i na malamai ya tabbata akan cewa sujjada ce anan. Anan babu saɓani. Daga cikin waɗanda suka nukalto ijma'i akan haka akwai Ibn Hazm a cikin littafin sa Maratibul Ijma', haka nan Ibn Qudama a cikin littafin sa Al-Kafi, da kuma Ibn Hajar a cikin Fathul Bari. Duk sun nakalto cewa akwai ijma'i na malamai akan cewa aya ta 18 wannan sujjada ce. Amma aya ta abin aya ta ƙarshe wannan akwai saɓani. Akwai saɓani akan cewa sujjada ce ko ba sujjada ba ce. A mazhabar Imam Shafi'i da Imam Ahmad ibn Hanbal da ma wasu daga cikin Malikiya suna ganin cewa sujjada ce, wannan sujjada sujjada ce, aya sujjada ce. Kuma wannan shine zaɓin Abubakar ibn al-Munzir da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Sheikh Muhammad ibn Ali al-Shawkani da Sheikh Muhammad Salih, Muhammad bin Salih al-Uthaymin, Allah ya ji kansu da rahama. Da dama daga cikin malamai sun yarda da cewa wannan sujjada ce. A Malikiya, a mashhurul madhhab shine wannan aya ta ƙarshe ta sujjada ta biyu ba sujjada ba ce. A gurinsu idan kana sallah kai wannan sujjada, sallah ka ta ɓaci. Idan kana sallah a gurin Malikiya kai sujjada a ayar ƙarshe a matsayin sujudul tilawa, to ka ɓata sallarka. Wasu suna cewa ko limami kake bi in yayi kai to sallarka ta ɓaci, amma wasu sun sassauta sun ce a'a, inda liman kake bi ko mazhabarsa ta yadda yayi, in yayi to kai ma sai ka yi kuma sallarka bata ɓaci ba. Wasu sun yi sassauci, amma dai magana mafi inganci shine sujjada ce. Saboda haka ayar ƙarshe ta wannan sura sujjada ce. Ina wannan sura ta sauka? Akwai saɓani tsakanin malamai a wajen ina aka saukar da sura. Shin sura ce makkiya ko madaniya? Akwai maganganu guda uku. Magana ta farko cewa sura ce madaniya, cewa wannan sura sura ce da ta sauka a Madina, wanda wannan shine zaɓin Abdulrazzaq As-San'ani da kuma Al-Wahidi a cikin littafan tafsirinsa da Al-Mawardi a tafsirinsa. Suna ganin cewa wannan sura sura ce madaniya, wato ayoyinta duka an saukar da su gabanin hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, afwan, bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina. Wasu daga cikin malamai suna ganin madaniyar ce, amma kuma suna togace wasu ayoyi guda huɗu, cewa duka ayoyin cikinta ayoyi ne da aka saukar da su bayan hijira, amma banda ayoyi guda biyu suka ce sun guda huɗu suka ce sun sauka a Makka. Su ne ayoyi na 52 zuwa 55. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi, har zuwa fadar Allah subhanahu wata'ala, wa la yazalu alladhina kafaru fi miryatin minhu hatta ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan aw ya'tiyahum 'adhabun muqim, azabu yawmin muqim. Suka ce waɗannan ayoyi dukansu ayoyi ne da suka sauka a Makka. Yahya ibn Sallam a cikin tafsirinsa ya tafi akan wannan ra'ayi, hakanan Ibn Zamanin shi ma a tafsirinsa, da Ibn Juzai al-Maliki a tafsirinsa at-Tashil, hakanan Abu Sa'ud a cikin tafsirinsa Irshadul Aql. A magana ta biyu ta malamai suna ganin cewa wannan sura ce makkiya, sura ce da aka saukar da ita a Makka, wato gabanin hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama zuwa Madina. Wannan shine zaɓin Abdul Qahir al-Jurjani, kuma shine zaɓin Ibn Kathir da kuma zaɓin An-Nasafi a cikin tafsirinsa Madarikut Tanzil. Wasu sun yarda da wannan ra'ayi, amma sun togace ayoyi shida, suka ce waɗannan ayoyi madaniya ne, wato sun ce surar duka ayoyinta makkiya ce amma banda ayoyi shida, wanda su ne aya ta 19 zuwa aya ta 24, daga inda Allah ce hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim har zuwa faɗar Allah wa huɗu ila tayyib min alqawli wa huɗu ila siratal hamid. Suka ce wannan ayoyi duka sun sauka ne ainihin a Madina. Wasu daga cikin malamai ma sun yi kira wato ittifaki cewa malamai sun haɗu akan wannan ra'ayi na cewa makkiya ce banda ayoyi huɗu. Daga cikin wanda suka nakalto ittifaki akan wannan akwai Al-Fairuz Abadi a cikin littafin sa Basairu Zawi Tamyiz.
Kuma wannan shine zaɓin al-Imam al-Baghawi da Zamakhshari da al-Baydawi a littattafansu na tafsiri. Wasu kuma sun ce dukkan ta makkiya ce, amma banda ayoyi uku. Ayoyi uku su waɗannan ayoyi ne madaniya, wato waɗannan ayoyi hazani khasmani ikhtasamu fi rabbihim har zuwa ayoyi uku na ƙarshe, sun ce waɗannan dukkaninsu ayoyi ne a madaniya. Magana ta uku cewa wannan sura sura ce da ta ƙunshi ayoyi da aka saukar da su gabanin hijira da kuma ayoyin da aka saukar da su bayan hijira. Wato wasu ayoyinta madaniya ne, wasu ayoyinta kuma makkiya ne. Wannan ƙauli ba tare da ya tantance waɗanne ayoyi ba ne suke makkiya, waɗanne ne madaniya, amma dai sun ce a cikinsu akwai ayoyi makkiya, akwai madaniya. Wato ba duka zallanta take makkiya ba, ba duka zallanta take madaniya ba. Gaure ne tsakanin ayoyin da aka saukar kafin hijira da ayoyin da suka sauka bayan hijira. Don haka duk ayoyin da suka dace da irin salon ayoyi da suka sauka a Makka, to waɗannan ayoyi ne makkiya. Duk ayoyin da suka dace da salon ayoyin da suka sauka a Madina ko suke ba da labarin wata hadisa, wani abu da ya faru a Madina, to waɗannan ayoyi ne madaniya. Wannan shi ne zaɓin Ibnu Atiyya, Abu Muhammad Ibnu Atiyya, a cikin littafin, a cikin tafsirinsa Al-Muharrar Al-Wajiz, kuma shi ne zaɓin Abu Abdullahi Al-Qurtubi shi ma a tafsirinsa. Har ma su waɗannan malamai guda biyu, Ibnu Atiyya da Al-Qurtubi, suna ganin wannan ita ce maganar da mafi yawancin malamai suke kanta, cewa ayoyin wannan sura ayoyi ne gauraye tsakanin ayoyin makkiya da ayoyin madaniya, ba tare da tantance wasu ayoyi kaɗan ba. Kamar yadda za mu ga ƙauli na biyu, ƙauli na farko sun tantance wasu ayoyin kaɗan sun ce madaniya ne. Ƙauli na biyu su kuma sun tantance wasu ayoyi kaɗan sun ce makkiya ne. To su wannan suna cewa a'a, surar gaure take da ayoyi na Makka da ayoyi na Madina. Kuma wannan shine zaɓin Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Hakanan shine zaɓin Muhammad Rashid Rida a tafsirinsa Tafsirul Manar. Al'allama Ibn Ashur a tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir yana cewa abinda suke nufi su masu wannan ra'ayi na ƙarshe cewa sura ce gauraye, suna nufin cewa da yawa daga cikin ayoyinta ayoyi ne makkiya, kuma akwai ayoyi da yawa har ila yau kwatankwacin waɗancan su kuma madaniya ne, wanda ba za ka ce ga iya ayoyin makkiya ɗin kaza ba ne, ba za ka ce ga iya ayoyin madaniya kaza ba ne. Shi yasa suke cewa mukhtalita ce, wato gaure ne tsakanin waɗannan ayoyi da waɗannan ayoyi. Kuma idan muka shiga surar, yayin da za a ji irin ayoyin da za mu karantawa da irin abubuwan da suke zuwa cikinsu, za ka iya ganewa cewa waɗannan ayoyi maganganu suke akan abubuwan da surorin Makka su suka riƙa magana a kansu. Wasu kuma za ka ga cewa ayoyin da suke magana, kamar ayoyin da suka magana akan hajji, kasan cewa waɗannan ayoyi ne da suke madaniya, lokacin da ake zaune a Makka ba a farlanta hajji ba, saboda babu magana akan hajji da yaya mahajjaci zai yi da layya da sauransu. Wannan duk wasu abubuwa ne da suka zo bayan an yi hijira. Don haka waɗannan alamomi za su iya maka jagora ka iya bambance cewa wannan aya ce makkiya ko wannan aya ce madaniya. Wannan sura ta ƙunshi abubuwa da dama, ta ƙunshi mawdu'ai da dama da ta tattauna da su, amma ginshiki, babban ginshikin mawdu'in da wannan sura ta tattauna a kansa shine maganar tauhidi, maganar kaɗaita Allah da kuma ambatan dalilai da suke tabbatar da kaɗaitakar Allah, da kuma maganar tabbatar da alba'th, wato tashi bayan mutuwa, wanda an san cewa waɗannan su ne manyan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha gwagwarmaya a kansu a zamansa na Makka, ya sha fama da mutanen Makka, kafiran Makka su yarda da wannan tauhidi, kaɗaita Allah, da kuma tabbatar da cewa bayan mutuwa za a tashi, za a yi wa mutane hisabi. Wannan shine mafi girman abin da mawdu'in surar ya taɓo. Sannan kuma akwai wasu abubuwa da surar ta taɓo. Surar ta fara buɗewa da umarni da taƙawa, wato kiyaye dokar Allah subhanahu wata'ala, da magana akan ababen tsoro da alƙiyama ta ƙunsa, da irin yadda mutane za su karkasu gida-gida. Allah ya buɗe surar da ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Ya ku mutane, ku kiyaye dokokin Ubangijinku, lalle girgizar ranar alkiyama abu ne mai girma.
Sannan kuma sura ta yi magana akan dalilai da suke tabbatar da cewa ɗan adam bayan mutuwa za a tashe shi, bayan ya mutu za a tashe shi, kuma wannan batu gaskiya ne, ba magana ba ce kawai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya faɗa don tsoratarwa, a'a, magana ce tabbas haka za ta faru. Allah subhanahu wata'ala ya yi ishara zuwa ga wannan, daga inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhan nas in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha, har zuwa ƙarshen ayar. Sannan sura ta yi magana akan jayayyar da mushrikai suka riƙa yi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, jayayya kuma ta banza da babu hujja, babu ilimi, sai molanka. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Sannan ayar ta sura ta yi magana akan ibadar munafikai, ibadar da munafikai suke yi wa Allah. Idan akwai wani abu na maslaha na romo sai su nuna su masu imani ne, a riƙa bautar Allah tare da su. Idan kuma suka ga wata wahala ta dan faro, to sai su janye jiki, ko kuma wani abu ya same su su fara ainihin janyewa. Allah ya ce wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusran al-mubin. Hakanan Ubangiji subhanahu wataala a cikin wannan sura yayi batun hukunci da zai yi wa mutane ranar gobe kiyama, inda za a ƙara tantancewa a tabbatarwa da mai gaskiya gaskiyarsa, da kuma maƙaryaci a tabbatar masa da shi maƙaryaci ne. Allah ya hukunci na gaskiya na adalci, ya kai 'yan aljanna aljanna, ya kai 'yan wuta wuta. Innal ladhina amanu wal ladhina hadu was sabiina wan nasara wal majusa wal ladhina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum yawm al qiyamah inna Allaha ala kulli shay'in shahid. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar a cikin wannan sura cewa dukkan wani abu da ka gani a duniya, sama ko ƙasa, suna yi wa Allah sujjada ne. Haka nan da yawa daga cikin mutane suna yi, sannan haka nan da yawa daga cikin mutane kuma azaba ta tabbata a kansu. Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard wash-shamsu wal-qamaru wan-nujumu wal-jibalu wash-shajaru wad-dawab wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alayhi al-azab. Ubangiji ya kuma yi muƙarana, wato ya yi gwaji, ya yi bayani tsakanin wasu masu husuma guda biyu, su ne ɓangaren muminai da kuma ɓangaren kafirai, inda Allah subhanahu wata'ala kuma ya nuna ƙarshen kowanne ya zai kasance, inda Allah subhanahu wata'ala ya magana da cewa hazani khasmani ikhtasamu fi rabbihim. Sannan a cikin wannan sura Allah subhanahu wata'ala ya yi magana farillar aikin hajji, ya yi maganar aikin hajji farilla ne, da kuma abin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya a cikin aikin hajji na abubuwa masu amfani, da yadda mushrikai kuma suka riƙa hana mutane isa ga ɗakin Allah subhanahu wata'ala domin su yi hajji. Allah ya fara buɗe batun aikin hajji tun daga lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya nuna wa Annabi Ibrahim alayhi salam inda zai gina ɗakin Ka'aba, wa idh bawwa'na li Ibrahim makana albayti alla tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i sujud. Sannan kuma a ciki Allah subhanahu wata'ala ya gargaɗi akan shirka, cewa a guji shirka, shirka ba abu ne mai kyau ba, shirka wani abu ne da zai kai mutum ya halaka shi duniya da lahira. Fajtanibu rijsa min al-awthan wajtanibu qawla az-zur. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin wannan sura yayi izini ga musulmi da su tashi su kare kansu ga dukkan wani wanda zai taso domin yaƙe su. An san wannan batu bai kasance ba sai a Makka, sai a Madina. Allah subhanahu wataala ya izini ga musulmi da su tashi su kare kansu, kuma ya lamunce musu ba su nasara da kafa musu addinin su a bayan ƙasa matuƙar sun bi Allah, matuƙar sun bi dokokinsa. Uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Sannan kuma a cikin surar Ubangiji subhanahu wataala ya yi lallashi, ya lallashi manzansa sallallahu alaihi wasallama game da ƙaryatawar da mushrikai suke masa, ce kada ya damu, wannan wata sunna ce ta Allah da ta gabata a cikin annabawan da suka gabata, su ma haka suka sha fama. Wa in yukazzibuka faqad kazzabat qablahum qaum nuh wa 'ad wa thamud wa qaum Ibrahim wa qaum lut wa ashabu Madyana wa kuzziba Musa fa amlaytu lil kafirin thumma akhadhtuhum fa kayfa kana nakir.
Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin wannan sura ya yi ta bayanin irin wasu ƙubobinsa da suka riƙa samun waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah. Ubangiji ya gaya mana, ya nuna mana da wasu fayafai na wasu kafirai da yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi kwatsa-kwatsa da su, ya ainihin halaka su. Sannan har ila yau a cikin wannan sura Ubangiji subhanahu wata'ala ya bujuro mana da wani ɓangare na kaidin shaiɗan, na kaidin shaiɗan wanda bai ƙyale kowa ba, hatta manzannin Allah da annabawan Allah bai ƙyale su ba yayin da suke kira zuwa ga Allah, face ya yi ƙoƙarin yadda zai samu musu da tangarɗa cikin da'awarsu, inda Allah subhanahu wata'ala yake murƙushe kaidinsa ya tabbatar da da'awar annabawa ya kuma tabbatar da ayoyinsa. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytan thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun hakim. Sana a cikin wannan sura har ila yau Allah subhanahu wata'ala ya tunatar da bayansa nau'ukan ni'imomi daban-daban da ya musu. Allah ya wa bayinsa ni'imomi daban-daban, ya tunatar da su waɗannan ni'imomi da ya musu, tun daga inda Allah yake cewa alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fatusbihu al-ardu mukhdarra inna Allah latifun khabir. Hakanan Allah subhanahu wata'ala ya ambata musu cewa ya zaba musu manzanni daga cikin mala'iku, ya kuma zaɓi manzanni daga cikin mutane. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas inna Allaha samiun basir. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin wannan sura ƙarshe ƙarshenta Ubangiji ya yi jan hankali da nasiha zuwa ga muminai da cewa su riƙe bautar Allah hannu biyu, su riƙe ayyukan alkhairi, su tsaya wajen yaɗa addinin Allah da gwagwarmaya wajen bayar da bashi kariya, su tsayar da sallah, su ba da zakka, su riƙe igiyar Allah, kada su yadda wani abu ya raba su da Allah. Ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun. Har zuwa inda Allah ce fa aqimus salata wa atuz zakata wa'tasimu billah huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. To waɗannan su ne ayoyi 78 da wannan sura ta ƙunsa, kuma kamar yadda muka gani sura ta fara buɗewa da ya ayyuhan nas, aka kira mutane kowa da kowa. Allah subhanahu wata'ala ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku kiyaye dokokin ubangijinku. Inna zalzalata sa'ati, lalle girgizar alkiyama shay'un azim, abu ne mai girma. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ranar da za ku ganta da kowace mai shayarwa za ta yi watsi da abin da take shayarwa. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, kowace mai ciki ta haife abin da ke cikinta. Wa taran nasa sukara, za ka ga mutane cikin maye. Wa ma hum bisukara, ba kuma maye abin maye suka sha ba. Walakin azaballahi shadid, azabar Allah ce mai tsanani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya buɗe wannan sura da waɗannan kalmomi masu tsauri, masu nauyi. Wato sura ce kamar yadda kalmar farko ɗin ta zo daga ta zo kalmar farko inna zalzalata sa'a, to haka surar gaba ɗaya zilzal ce tun daga farkon ta har ƙarshe. Za ku sura ce wacce take tafiya da kalmomi waɗanda suke masu nauyi. Allah ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku kiyaye dokokin ubangijinku wanda ya halicce ku, ya azurta ku, yake tafiyar da al'amuranku, yake ba ku abin da kuke buƙata, yake kare ku daga abin da ke cutar da ku. Ku sanya wani shamaki tsakaninku da fushinsa da azabarsa ta hanyar ku aikata abubuwa da yake so, ku bar abubuwan da baya so. Wannan kira ne ga dukkan muminai da ahlul kitabi da mushrikai gaba ɗaya, waɗanda suke nan lokacin da aya take sauka da waɗanda za su zo nan gaba har zuwa tashi alkiyama. Allah yana kiransu ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Da haka da farko Ubangiji ya wato tattara kiran zuwa ga mutane duka gaba ɗaya. Da magana ce akan wato da aka gina akan rububiyar Ubangiji. Rububiyar Ubangiji kuma babu wanda bata shafa ba, ta shafi na farko da na ƙarshe, babu wanda bai shiga ƙarƙashinta ba, da mumini da kafiri. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya kira kansa Rabbil Alamin, Ubangijin halittu. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ya ku mutane ku bauta wa Allah wanda ya halicce ku. Wannan halitta bata takaita akan kafirai kadai ba ko mushrikai, halitta ce da ta shafi kowa da kowa. Don haka kiran ya shafi kowa da kowa. Allah subhanahu wataala ya kirawo su don ya gaya musu cewa su kiyaye dokokinsa.
Su ji tsoron saɓawa umarninsa ko aikata abin da ya hana, umarninsa da ya saukar a littafinsa ko kuma ya sanar ta hanyar manzansa a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Su guji saba ma wannan. Kowane mutum gwargwadon irin laifin da yake yi, gwargwadon irin takawar da ake buƙata a wajensa. Muminai sun ƙaurace wa shirka, don haka a nan takawar da ake buƙata a wajensu shine su kiyaye dokokin Allah ta hanyar su aiwatar da dukkan wata doka ta Ubangiji. Muminai masu biyayya sun zanto masu kiyaye farali, masu nisantar haramun. Ta haka ana kiransu su kiyaye dokokin Allah cikin sauran al'amura da suka rage. Muminai masu saɓan Allah ana kiransu su kiyaye dokokin Allah cikin wannan abin da suke saɓa wa Allah a kansa. Kafirai, mushrikai su kiyaye dokokin Allah tun daga lokacin da, wato tun daga kan barin shirka da Allah subhanahu wata'ala har zuwa su rungumi sauran umarni na Ubangiji. So haka kowanne ana kiran shi zuwa ga kiyaye dokar Allah bi hasabihi, gwargwadon irin yanayin da yake ciki. Farkon waɗanda za su shiga cikin wannan kira babu shakka su ne mushrikai na Makka, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara fuskanta su da wannan khitab, ya ayyuhan nasu. Daman dukkan ayoyin da suka zo da ya ayyuhan nasu zaka ga cewa sura ce makkiya. Saka ya ayyuhan nasu suwar zaka wannan aya ta farko tana magana ne akan mutanen Makka, wato tana fuskantar mutanen Makka ne da wannan magana. Saboda su ne farkon wanda za su shiga. Wasu ma daga cikin malamai suka ce da su kawai ake, amma kuma wannan ya ƙunshi mushrikan Madina kafin Madina ta zanto ta kuɓuta, an tace ta babu shirka a cikinta, saboda haka su ma sun shiga. Daga nan kuma dukkan wani mushriki har zuwa tashi alkiyama ya shiga, sannan kuma sauran mutane duka sun shiga. A nan Ubangiji ya ce ittaqu rabbakum, ku kiyaye dokokin Ubangijinku. Aka yi amfani da ar-rabbu wajen sifanta Allah subhanahu wata'ala. Ar-rabbu sifa ce wacce ke nuna ubangijintakar Allah subhanahu wata'ala. Ba ya amfani da kalmar al-khaliqu ba, a ce ittaqu khaliqakum ba, sai aka ce ittaqu rabbakum. Ar-rabbu yana da faɗi sama da al-khaliqu. Al-khaliqu shine wanda ya halitta, amma ar-rabbu shine wanda ya halittar, sannan ya kula da halittar, ya ba ta dukkan bukatunta, yake ci gaba da tarbiyyarta da renarta. Saboda haka kowa ya shiga ƙarƙashin wannan. Halitta kuma wani abu ne na samarwa daga babu, amma ar-rububiyya wani abu ne bayan samarwar ta shiga ciki, sannan kuma akwai kula da abin da aka samar. Da haka Ubangiji ya yi amfani da wannan domin mutane su fahimci cewa lalle ya cancanta a kiyaye dokokinsa. Zamantowarsa ar-rabbu shi ne ya yi mu da babu mu, sannan kuma ya samar mana da dukkan bukatunmu. Ba za mu rayu ba tare da shi ba, ba za mu wofinta daga bukatuwa zuwa gare shi ba. Lalle shi ya cancanta a bauta masa, shi ya cancanta ya ba da umarni a bi, shi ya cancanta ya hana a hannu, domin shi ne ya san maslahar kowa, saboda shi ne ar-rabbu. Ar-rabbu shi ne wanda yake tarbiyya, mai tarbiyya kuma shi ya san maslahar wanda yake tarbiyyantarsa. Don haka in an ce ar-rabbu Allah subhanahu wata'ala, Ubangiji mai ba da tarbiyya, ashe duk umarnin da zai bayar da hanin da zai yi akwai maslaha ga shi wanda ake umarta ko ake hanawa. Saboda haka yana umartan su da abin da zai amfane su, yana hana su abin da zai cutar da su. Kuma dukkan wannan abubuwa in banda sifar kalmar ar-rabbu babu kalmar da za ta ƙunshi wannan cikin sunayen Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka ɗaukan kalmar ar-rabbu a yi amfani da ita a nan yana tattare da waɗannan ma'anoni ne gaba ɗaya. Ittaqu rabbakum, ku kiyaye dokokin Ubangijinku. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Lalle girgizar ranar alkiyama girgiza ce, abubuwa ne mai wanda suke abu ne wanda yake nana da girma. A nan kiran Ubangiji da Arrab har ila akwai janyo hankali zuwa ga ni'imar da Allah subhanahu wata'ala yake yayi wa bayinsa, wanda ni'imar Ubangiji kullum tana ƙara kwaɗaitar da mai hankali ne zuwa ga bautar Allah subhanahu wata'ala da riƙe shi. Sassancewarsa mai tarbiya lalle zai kula da daɗaɗa ma wanda yake tarbiyarsa kamar yadda aka sani. Saboda haka zaɓar kalmar Arrabu a nan abu ne wanda yake tafiya tare da ma'anar da ake so a isar a ƙarƙashin wannan aya.
Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka kuskure a ciki Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu.